Wannan abin nan da kuke gani mai kaman calculator, so ba calculator ba ne ba. Wani abu ne wanda zai baka damar da za ka yi tracking ɗin wayarka a lokacin da aka ɗauke ta. Misali, yanzu za ku ga gashi nan ina sa pin ɗina, ya wuce ya kawo ni cikin abin. To na riga na gama saita shi gaba ɗaya. Idan aka ɗauke wayarka, ko da an kashe ta, za ka iya kai tracking ɗinta, ko ka ɗauko hoton wanda ya ɗauke ta, ko a yi maka recording a turo maka zuwa email ɗinka ko zuwa wayarka da sauransu. Misali, yanzu kun gani zan kashe wannan wayar ko? So yanzu za ku ga ta ɗauke misali. So yanzu gashi nan na kashe wannan wayar. So a lokacin da ɓarawo ya ɗauka wayan ka ya kashe ta, kawai ka samu duk wayar da ke kusa da kai, kawai ka shiga wajen messages. So dama can ka riga ka saita, kawai sai ka je wajen chat, sai ka sa number da ka saita ta emergency contact. So idan ka sa number, a misali ga number nan zan rubuta. So kana sa number kawai, misali za ma ku gani gashi nan, saboda an kashe wayar gashi nan ta nuno cewa emergency mode is on, ga batirin da ke wayar nan, ga location ɗinta nan da sauransu. So saboda yanzu haka an kashe waccan wayar, shi yasa ta nuno emergency mode. So in kana so kai tracking, kawai sai ka sa HS1 track. Wannan shine code ɗin da zaka sa, HS1 track, sai ka tura kawai. Kai tsaye za a turo maka live location na inda wannan wayar take. So yanzu haka ku jira ku gani kaɗan, dama na riga na saita code ɗin. So yanzu haka za ku ga gashi na an nuna cewa location requested. So sorry, ana kira na. Ok. So yanzu za ku ga gashi na an nuna location requested via SMS, ga battery nan 41%, internet access yes. To nan ina dannawa zai kai ni ya nuna min live location a cikin map. Again gashi nan an sake turowa ga location ɗinta nan. So yanzu da zan danna kai tsaye za ku ga ya buɗe min shi a cikin map. Za ku ga ga location ɗin inda wayar take. A ɗan inda blue ɗin nan yake shine inda nake, inda wannan jan yake kuma nan ne inda wayar take. So saboda kun ga duk muna a tare, shi yasa ya nuno abin kusa kusa. So sorry. So bara mu ga. So kun gani, saboda duk ina nan duk ga wayoyin nan a tare da ni, amma ina dan matsar da su. Da zan dan danna wannan alaman nan, za ku ga gashi nan ya nuna min location ɗin su. Ga wayar nan kuma a nan gefe. So saboda suna a tare, za ku ga yanzu gashi nan sun kusa haɗewa. Ok, so banda wannan, misali za ka iya ko ka sa wayar ta alarm, ko a ɗauko maka hoto da kyamarar ta ta gaba a turo maka, ko ta baya, ko a yo maka bidiyo kamar na 30 second haka, ko a yo maka sound recorder na 30 second da sauransu. Misali yanzu da ina son ta alarm, kawai sai in sa HS1 alarm, kawai sai in tura. So kai tsaye za ku ga yanzu ga wayar can daga ƙasa, amma za ku ji har ta fara yin alarm. Idan ina son ta daina, sai in tura HS1 stop, ko kuma in ɗan bari in jira lokaci kaɗan za ta daina. So yanzu haka za ku ga wayar can tana a kashe, amma kuma tana yin alarm lafiya lau. So bayanin yadda za ka saita wannan abin a sharp sharp, a kasancewar na yi bidiyo akan yadda ake saita shi, amma bidiyon at least ya kai wajen minti sha wani abu ma ko 20. So don haka hanya mafi sauƙi in kana son ka saita za ka saita, ka shiga browser ka, ka rubuta futuretechguide.com kamar yadda ya fito a nan. So kana rubutawa kawai sai kai searching, ka tabbatar exactly haka ka sa, zai kawo ka wannan website din. So a nan wajen ne zaka samu bayanin yadda zaka saita wannan abin. Yanzu haka ban rubuta bayanin a wannan website din ba, so amma zan rubuta bayanin kafin in dora muku wannan bidiyon da nake yi yanzu a TikTok. So banda nan ma in ka shigo zaka iya samun bayanai da yawa waɗanda za su amfanar da kai sosai da Hausa a cikin wannan website din na futuretechguide.com. So amma yanzu zan ɗora muku bayanin yadda za ku saita shi wannan abin a wannan website din tun kafin ma in ɗora muku wannan bidiyon da nake yi a TikTok ko a YouTube ko ma da ina ne zan ɗora shi. Ok, mun gode sosai. Aha.